Your Excellency, shugaban kasa na gobe, da izinin Allah muna yi maka maraba da zuwa Alaba Rago. Sunana Hussein Muhammad Lajawa. Your Excellency, ni naka ne, tare muke tun daga GDM har zuwa yanzu. Muna yi maka fata Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba ku shugabancin Najeriya, Allah ya ɗaga ka fiye da tsammani. Muna yi maka maraba da zuwa Alaba Rago.
Allah ku ce ana bayani, Allah ku ce ana bayani.
Da Allah ku yi shiru man, da Allah yi shiru.
Alaba Rago, mun tsinci kanmu a wani hali na sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna zaune shekara 46 a gurin nan, an ba mu gurin nan mun zauna, ba wani abin da aka ba mu. Kawai mun waye gari rana ɗaya, mun waye gari da safe mun ga an kawo mana removal order a wasu shaguna kamar guda huɗu. Daga baya sai muka ji press conference, sun yi releasing din press release ga duniya, sun ba mu eviction notice, sun ba mu removal order. Makamancin haka, mu ba su ba mu takarda a rubuce ba. Mai girma gwamnan Lagos ya taɓa kiran mu taro.
Da Allah ana bayani.
Ranar 6 ga watan April mun je, ya ce mana suna son za su gyara kasuwanmu. Kasuwanmu tana da, suna so za su zo za su kawo mana ɗauki, za su yi mana gyara, amma suna son su ji ta shawarar mu. Muka ce musu muna buƙatar gyara, ba wanda baya son gyara, mu kanmu ba daɗi muke ji ba yanda muke a nan. Sai suka ce to yanzu ya za mu kuma dawowa bayan kwana 14 ne yanda za mu fahimci juna a yi gyaran? Muka ce kwana 14 ya yi kankanta, don mu wakilai ne na masu kadara a cikin kasuwar nan. Muna da mutane a Alaba ya fi mutum 350,000, muna da shaguna 2,500 zuwa 3,000. Muka ce to dole sai mun je mun gaya wa masu kadarorin nan, mun zauna da su mun shawarwari. Sai mai girma gwamnan Lagos ya ce mana to mu je mu dawo baya au za su neme mu bayan sallah a cikin watan Mai. Watan Mai muna jiran kiransu, ba su kira mu ba. Sai muka ga sun turo musu mana task force ɗinsu, a wannan rapid response squad nasu ya zo cikin kasuwa da tawagarsa, wajen 'yan sanda sun kai 60 zuwa 70. Suna shigowa, suka shigo suna yi mana kage, suna cewa mun tara marasa gaskiya, akwai masu bindigogi a cikin kasuwanmu. Gurin da suka kama bindiga, 'yan sanda su ne suka kama mutanen nan, su suka faɗi gurin ba cikin kasuwanmu ba ne ba. Gurin nan tsakaninsa da kasuwan nan ma ya kai kilomita 1.5 wanda suka yi kamen nan. Sai suka yi mana shari da wannan, suka ce mana suna so su sada mu a cikin kwana 14, sai mu bar na kasuwan nan, za zo za su rushe ta. Mai girma a shugaban ƙasar gobe, muna yi maka fatan alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan ɗauki da ka kawo mana. Insha Allah dukkanmu da mu da iyalanmu da kowa namu da masoyanmu, da izinin Allah muna yi maka addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan manufa ta ka ta alkhairi ta son ɗan arewa. Dan a yanzu mu za mu ce ba wanda yake son ɗan arewa da yake zaune, ko in ce wanda yake son talaka. Mai girma a shugaban ƙasar gobe, babu kamar ka. Allah ya maka jagoranci, Allah ya riƙe hannayenka, ya tabbatar da al'amuranka a cikin al'amuran shi. Godiya muke, Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mai girma Your Excellency, mu mutanen Alaba muna yi maka barka kuma muna ma fatan alheri. A bisa gaskiya mu mun sani, domin idan baka manta ba, akwai faɗin da ya faɗa abin da aka yi wanda ka je ka taimaka ma Hausawa. To mun san cewa wannan aikin ka ne. Saboda Muna roƙonka da iliminka da ikonka da abin da ka saba da shi, ka taimaka mana mutanen Alaba.
Allah rufe ƙofar can.
Bisa gaskiya, abin da ciyaman ya faɗa haka muka yi da gwamna. Ya ba mu lokaci to mu dawo, zai kira mu, bai kira mu kawai sai muka ga an turo abin nan har zo su kori mu. Saboda haka, Your Excellency, mun gode, suna kamar da alheri.
Assalamu alaikum. Muna gode muku ƙwarai da gaske, musamman
Ai shiru, jagora yana bayani.
Yi shiru man.
Kuma muka shigo wannan kasuwa, na yi murna ƙwarai da gaske. Kuma ina yi muku fata alheri. Abin da yasa nake wannan guri shine saboda takardar da kuka kawo mini Wacce kuka rubuta gwamna. To, na yi ƙoƙarin ga gwamna a Abuja, amma ya bani zuwa gobe Allah da zan gan shi, amma na ga kafin in gan shi ya kamata ma in zo ga gurin yadda yake. In na je gurinsa za a san abin da ake faruwa. Na yi murna da na zo, na ga jama'a da yawa, na ga gurare da ake sai da kayayyaki, musamman kaya da ake kawowa daga arewa. Saboda haka mune muku fata alheri. A irin wannan lokaci, lokaci ne na yin kira a gare ku da ku tabbatar da cewar kun zama wakilai na arewa a wannan guri. Duk da mu mun yarda inda kake shine gidanka. Na san wasu da yawa daga cikin ku a nan aka haife su, wasu ma iyayensu a nan aka haife su. Saboda haka nake kira a gare ku da ku ci gaba da bin doka da oda, kuma ku ci gaba da sa 'ya'yanku a makaranta. Wannan zai taimaka wajen bin ko gyara idan ƙalubale da ya kayi zuwa nan gaba. Saboda haka muna gode muku, muna muku fata alheri. Kuma in Allah ya yarda, wannan kuka da kuka kawo, takardar da kuka min gida, don Allah zan nuna wa gwamna na wannan jiha, a gwamna Sanwo. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske na yadda kuke tafiyar da abubuwan ku.